Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Albarkacin da ke, alherin da ke cikin wannan rana, Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ya kare mu, albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ke ko kai ‘yar uwarka ko kuma ke ‘yar uwarki ko kuma ke. Wannan mallaka ne da izinin Ubangiji, da izinin Allah. Mallaka ce mai ƙarfin gaske wacce ake jaraba ta ga mijin da yake walaƙanta matarsa, yake yunƙurin ya sake ta. Tabbas idan ba kya so ya sake ki, ga wannan sirri mai ƙarfi mai albarka, a buga shi a gani. Za ki zama masa ƙarfen ƙafa, za ki zama masa zama daram ake cewa ko? Zaman gidan miji dole. Eh, duk inda ya kai da fitinansa, to da izinin Allah, da izinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a samu nasara akan wannan aiki, kuma zai dawo ya kwanta miki kamar yadda takalmi yake bin mai shi. Ai ba wanda ya kai takalmi sauƙin kai a saka kuma ya bi duk yanda ake so haka zai yi. To wannan ma haka zai bi ki da izinin Allah. Ko ‘yar uwarka ce take cikin wannan matsalan, ka taimake ta da wannan aiki. Wannan aiki ne mai ƙarfi, kar mutum ya ce mana ya buga bai ba. Eh, wannan aiki ne mujarrabi da izinin Allah, sai dai in ba ka da ƙarfin mustajaba ko kuma inda jifa a jikinka, irin wannan ayyukoki fa ba za su tashi ba. Ita inda jifa a jikinta, irin wannan aiki tabbas ba zai tashi ba. Kar mutum ya ce ya gwada, ya gwada bai ba, a'a. Ba aiki ne bai ba, matsalar daga gurinka ne. Ƙwarai da gaske. To wannan aiki dai kamar yadda kuka gani, ba takarda, sai dai gurin da za a rubuta za mu gaya muku. Akwai wani sumuni a can cikin Suratul Baƙara. A cikin Suratul Baƙara. Eh, a cikin Suratul Baƙara akwai wani nisu. To amma sumunin farko a nisun ƙarshe, sumunin farko za a ɗauka. Eh. Ya ayyuhal ladzina amanu iza tadayantum. Ya ayyuhal ladzina amanu iza tadayantum. Eh. Shi za a ɗauka a rubuta shi ƙafa uku. Eh, ƙafa uku. Ƙwarai da gaske. Layoyi ne za a yi ƙafa uku, ƙafa ɗaya daban, ɗaya daban, ɗaya daban. Insha Allahu. In aka sa wannan a takarda, dama duk wani mimun da yake ciki, munjaye da yake ciki za a buɗe, za a sa sunan matar da ba ta so mijinta ya sake ta kwata-kwata da sunan uwarta. Idan aka sa aka yi layoyi ukun nan, to sai a je a haƙa rami a gidan da ya kai tsayin hannu, sai a binne a ciki. Eh, a ce Allah sai yanda wance ta yi da wane. To insha Allah, albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda ya kai da fitinansa, to insha Allah wannan gida sai dai ya zama ajalinki a gidan, amma in dai saki ne, saki ne kam, insha Allah wannan mallakan mai ƙarfin gaske ce. Dan ko baya ganin ‘yan uwanki da mutunci, daga ranar zai fara gani insha Allahu. Eh, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.